Addinin Hausawa, duk abu da kuka ji a yau a cikin Alƙur'ani an ce mai kyau ne, a gurin Hausa aka karɓe shi. A darajanta uwa, Bahaushe ne ike faɗuwa a gaban uwarsa ike gaishe ta kullum da safe. Mace in kana da ita, in ta ɓata rai ka rarrashe ta, wannan addinin anna ne na Hausa, ba addinin Musulunci ba ne. Su Ƙuraishawa aka aiko wa manzo daga cikinsu. Allah yana aiko wa kowace al'umma annabinta. Annabinta ake aiko mata daga cikin al'ummarsu. Ba a aiko da kowanne ƙabila, ba a aiko mata wani. Duk annabin da aka aiko to na waccan ƙabilar ce. Ƙuraishawa ne suke kashe 'ya'yansu, sai aka karɓa a gurin Hausa a darajanta mace. Ƙuraishawa ne suke zina, Bahaushe yana annanci baya zina. In za a yi aure sai an wa yarinya gwajin budurci, sai an wa yaro gwajin budurci. Muna ji na? Sai an mata gwajin budurci, sai an mar gwajin budurci, gwajin samartaka ko ya taɓa zina. Inda a Saudiya, a Makka da Madina, idan miji ya mutu ake gadon matar, ko ubansa ne i gada zai ci gaba da amfani da ita, ta ci gaba da haihuwa. Inda a ƙasar Hausa idan miji ya mutu, matar kwata-kwata ma ba ta aure, domin namiji biyu baya sanin 'ya mace. Wannan su ne kakanninku kafin zuwa Musulunci. Musulunci da izo, kuka shekara 1200 kunai, matanku ba a iya taɓa su. Ƙarya mutum ike ce ga matar Bahaushe tana faskare ko tana ɗiban ruwa. Yara ne suke ɗiban ruwa, samari ne suke faskare. Yau me kuka tsinci mata a gurinku? Matarku yau ita ce ta zama kamar jaka a gurin Fulani. Kun kai ƙololuwa ta daraja ta mutunci kafin zuwan Fulani, daga ƙarshe me kuka zama?
Hausawa, gafarce ni akan maganar nan da zan faɗi. Sai da Bahaushe ya samu ɗaukaka mafi girma ta addini a Najeriya. Amma saboda rashin ladabin Bahaushe, sai da yau Bahaushe ya zama alade ya fi Bahaushe daraja a yau a idon duk sauran ƙabilu a ƙasar nan. Domin yau za ka kama aladen wani ka kashe, ka shiga uku. Amma yau in kana so ka tashi ka kashe Hausawa yadda kake so, ba abin da zai faru. An yi wannan mun gani, an jaraba mana a nan arewa, an jaraba a Najeriya ta kudu, an jaraba a ko'ina, kuma shi kenan matsalar ta wuce.
Wannan Bafulatani ne, abin da ya faɗa ba gaskiya ba ne. Sai da kuka kai ƙololuwa ta daraja tun ma kafin ma a san Najeriya, saboda kun kai matsayin ana kiran ku 'ya'yan Allah. A garin da Musuluncin izo, a kotu a Saudiya ba a yanke hukunci sai Bahaushe ya zo. In shari'a ta ƙi, sai a ce a kira Bahaushe. In ya zo aka faɗa mar me ike, in ya shiru, in ya ce wannan ne mai gaskiya, alƙali an gama, saboda Bahaushe baya ƙarya. Lugard da izo ya ce sun je Afirka sun ga mata, su taɓa ganin mata masu yankan ido na zaki ba he matan Hausawa. Ce mata ne dararru, ƙarfafa, amma ba ka iya amfani da su. In ka kalli mace sau ɗaya ta kalle ka, kai namiji za ka ji gabanka ya ce ras, ba ka iya kallon ta sau biyu ba, saboda tsabar isa da tsarkaka da ƙarfin da take, namiji bai isa ya kalle ta ba. Lugard shekaran jiya kenan. Lugard ya rubuta a littafinsa saboda ƙarfi da tsarkaka da izza da matan Hausa suke da shi. A ina suka samu wannan izzar? Saboda a wannan lokacin suna da maza. Zuciyarku bata mutu ba, Fulani ba su ruguza ku sun rushe ku ba. Ai Musulunci ne ya kai ku ga ƙasƙanci, ga wulaƙanci.
Musuluncin Ɗan Fodiyo shi kai ku ga ƙasƙanci, ga wulaƙanci. An ce muku almusulun aku musulun, tamassaku bi hablillah wala tafarraqu, wanda ba hadisi bane, wasu 'yan iska suka ƙirƙiro. Wasu 'yan iska suka ƙirƙiro wannan hadisin kuma kuka yadda da shi, kuke ganin Fulani 'yan uwanku ne. To zumunci yayi zumunci. Wannan zumunci ku riƙe shi gamgam. Za mu ji zumuncin naku.
Gwaza dai ƙwarai.
Wannan yarinya ce 'yar Gobirawa, jikar Umar Bawa Jangwarzo, wanda i ba Ɗan Fodiyo mafaka lokacin da suka shigo ƙasar Hausa, ƙafarsu ko takalmi babu, da loɓa suka shigo jahilai. Jikar Umar Bawa Jangwarzo ce.
Ka ja inda take am. Ina?
Ina za koma?
Ina za ki koma?
Za ta haife su ita wannan matar. Za ta haife su. Abin da ake ban mamaki, na ji an ce da mayaƙa ne. A kashe sarki, a yi wa mace fyaɗe, kuma amma a yi mana zancen wai jarumta.
Koma ita. Kawai ka ban ni da ta tashi, ai ni na ina nan. Shi ma ta yi.
Tun na wanda yake ni na ya. Da ban na yi ƙari ya ba ni ƙari.
A to ba ku da he tana zai ya to.
Me bambancinta da jaka? Me bambancinta da jaka? Babu. Addinin Musuluncin da kuka zama ragwage a kai zai ƙare ƙaƙat. Musulunci zai ƙare. A gaskiya Fulani kun yi galaba akan Hausawa, akan ƙasƙantar da su, akan mazan Hausawa, ƙasƙantar da su da wulaƙantar da su a addinin da kuka shigar da su, a addinin da kuka ba su suka karɓa, suka bar addininsu na gargajiya, suka bar addinin da kakannin suka yi na shekara 1200 kafin ku zo, suka zama 'yan Tijjaniya, suka zama 'yan Ƙadiriya, suka zama 'yan Shi'a, suka zama 'yan Fitiyanu, suka zama Ƙur'aniyin, suka zama 'yan Izala, suka zama gasu nan suna dukan ƙirji suna kowa ma Allah ne, kuna ba su ƙwaya. Ba su san ma abin da ake wa iyayensu ba. Ku kuma masu sauran hankalin, wannan Musulunci ya cutar da ku, Musuluncin nan zai ƙare ƙaƙat. Idan Musulunci ya ƙare, ina za ku shiga? Masallacin Manzon Allah ya zama gurin zaman macizai da kunamai da jemagu da kyanwa da ƙadangaru, ana kashi ana fitsari a gurin. Ka'aba sai an ruguje ta, sai an rushe ta. Wannan addinin ne kuka bari, akan wannan addinin ake kashewa 'ya'yanku da ake wa matanku fyaɗe.
Kun kasa yin komai akan wannan addinin da zai ƙare ya zama tarihi.
Annabi ya ba da labari cewa nan gaba duniya in tafiya te tafiya, musulmi za su manta da sallah, za a daina yin sallah nan gaba, za a daina yin azumi, za a daina aikin hajji, za a daina ba da zakka. Ita kanta Ka'aba nan gaba za a rushe ta kuma a manta da ita ma gaba ɗaya. Don Annabi har ya ce ya ga wanda ma zai zo ya rushe ta, wani gajere ne tittirna mai faɗin kwankwaso. Zo ya rusa ta bulo-bulo, yana jeho ta, yana ragargaza ta. To za a waye gari gaba ɗayan mutane a wannan lokaci jahilcin addini zai musu yawa. Har ma in aka zo ana maganar sallah sai mutum ya ce sallah ne ta da an ce akwai wata ibada da kakanninmu suke yi wai sallah, eh mu ma dai labari muka ji, amma mu ma ba mu taɓa riska waɗanda suke yin sallah ba. Ce azumi, eh an ce wai da wai iyayenmu da akwai wani wata mai suna watan azumi, in ya zo suna yin azumi. Shi kuma an ce da akwai wani gari wai sunan garin wai Makka, akwai wani ɗaki har iyayenmu suna zuwa ziyara. Waɗannan mutane dukkan rukunan addinin musulunci gaba ɗaya sun manta da su, ba a ma san su a zamanin su ba sai rukuni ɗaya.
Akan wannan addinin da za a ruguje gurin da kuke bautar, kuka bari ake matan ku faɗe? Idan fa wannan Ka'abar kuke bautawa za a rushe ta. Ba Fulatani ne mai maganan nan, ba Bahaushe ba. To ba a rushe ta ba ma kun koma bautar Fulani. Domin addinin musulunci ne ikai ka ga wannan ƙasƙancin da wulaƙancin. Domin an ce almusulun aku musulun, ku yi addu'a ba komai, Allah ne ya rubuto. Idan da akwai abin da ya fi kafirci ku faɗa. Addinin musulunci ne ikai ku ga wannan. In ko ba shi ba ne a faɗan me ikai ku ga wannan mutuwar zuciyar. To su Larabawan za mu ji a lokacin da wani Balarabe aka kama mace guda ɗaya tak, za mu ji me ta ce.
لبيك يا أختاه، لبيك يا أختاه، لبيك يا أختاه.
إن شاء الله يا مولاي.
Mace guda ɗaya ce aka kama ta a lokacin Mu'tasam. Ƙwaya ɗaya ce tak a gurin yaƙi aka yi garkuwa da ita, ba faɗe ake mata ba. Ta ruga ihu, wannan sarkin ne Mu'tasam. Ya ce labbaiki ya ukhta, labbaiki ya ukhta. Nan take akan mace guda ɗaya tak, da yake su musulmin na gaskiya ne, tsaya ku ji abin da ya faru. Saboda ƙarya kuke, ba musulmi ba ne ku, 'yan iska ne.
أن نصل متأخرين فوجدنا عدو الله توفيل بن ميخائيل قد نكب المسلمين من أهل زبطرة نكبة عظيمة، وقتل منهم خلقا كثيرا وأسر أعدادا لا تحصى، ومثل بمن صار في يده من المسلمين، فسمل أعينهم وجدع أنوفهم وقطع آذانهم، وارتكب ما لا يستطيع الوصف أن يبلغه ولا العقل أن يتخيله.
دماء هؤلاء الضحايا لا يحمل وزرها توفيق وحده، لأن وزرها هنا. أنا المسؤول عن هؤلاء الضحايا أمام الله إن لم أتنازل. أنا خليفة المسلمين وأنا إمامهم.
المسؤول عن حمايته.
Wanda musuluncin kuke faɗa? A yaƙi ne fa an kashe mazaje, an yanke hancinsu, an yanke kunnuwansu, an kashe mutane ba adadi. Sauran da suka kuma ragu za a tura su su yaƙi akan mace ɗaya. Ana so a ja hankalinsa, za fa iya asarar rayuka da yawa. Za mu ji abin da zai ce. Da kuke ƙaryar musulunci, ku ɗan iska ne, ba musulmi ba ne. Dabbobi ne ku, dabba ma ta fi ku.
إن لم يثأر الأطفال والشيوخ والنساء. عاش المعتصم إن لم تجد مسلمات من يحمي أعراضهم.
قد أخبرني هذا الرجل يا مولاي.
Kun ji abin da ice? Shi ne Mu'tasam, tsarkakar matansu dole i kare ta. Matasa ne a gabansa, ba tsofaffi ba. Matasa waɗanda ba su yi ku shekaru ba, da wanda suka ɗara ku. Wannan ba wasa ba ne. Duk wanda ya karanci tarihin musulunci ya san Mu'tasam Billah.
أمرا يجب أن تسمع.
هيا أسمع.
يا مولاي، لقد عذب الروم امرأة اسمها شرات العلوية، وساقوها سبية ونكلوا بها، وقد صرخت بأعلى صوتها:
وا معتصماه! وا معتصماه! وا معتصماه!
لبيك يا أختاه! لبيك يا أختاه! لبيك يا أختاه! الله أكبر!
Mace guda ɗaya aka tashi matasa suka fita su je su karɓo ta, kuma a ɗauki fansarta. Ba kashe ta aka yi ba, ba fyaɗe aka yi mata ba. Yanda suke bautar kabarin Ɗan Fodiyo, haka ku kuma kuke bautar su. Mutanen banza, mutanen wofi, lusaran banza, lusaran wofi, wanda alade ya fi ku daraja. Albani bai ƙarya ba, alade ya fi ku daraja. Kun ja mana abun kunya, abun kunya. Ku ji kunya. Yanzu wanne namiji ne Bahaushe zai iya ɗaga kai a gaban mutane ƙasƙantattu, wulaƙantattu? Ƙasƙantattu, wulaƙantattu.
السيف أصدق إنباء من الكتب، في حده الحد بين الجد واللعب. يا يوم وقعة عمورية انصرفت منك المنى حفلا معسولة الحلب.
Da musuluncin ma kuke, da sai kuka koyi yanda su suke karewa matansu. Da matansu ƙasƙantattu ne, wulaƙantattu ne, gadonsu ake kamar jakuna, kamar takalma, kamar awaki. Musuluncin izo ya hana su, kuma suka san darajar mata, suke tada yaƙi akan mace guda ɗaya tak, wanda ku ba a san miliyan nawa mace wacce aka kashe da wacce aka yi wa fyaɗe da wacce aka farɗa cikinta aka ɗauko ɗanku aka jefa a karan Fulani ba. Me za ku ce?
وا حجاجا! وا حجاجا!
كنا في سفينة صغيرة مسالمة مسافرة.
من أنتم؟
رهط من العرب المسلمين، وبيننا امرأة عربية مسلمة من بني يربوع مسافرة معنا، ومعها زوجها وابنها.
أكمل.
وقد جرف الموج والريح سفينتنا فاقتربت من سيف الهند، فخرجت علينا سفينة قراصنة من رعايا الملك داهر ملك السند، فسلبونا أمتعتنا ثم أخذوا في تقتيلنا، فما نجوت إلا أنا، وقد سقطت من السفينة فدفعني الموج إلى البر.
والمرأة؟
ما حملني إليك أيها الأمير إلا صرخة استغاثتها وندهتها. فبعد أن اغتصبت وقبل أن تقتل كانت تصرخ مستجيرة بك، وكأني لا زلت أسمع صرختها: وحجاجا وحجاجا.
كفى كفى كفى، خذوه وأكرموه فأطعموه. أما أنت أيتها المرأة فلبيك، دوني محمد بن القاسم الثقفي ابن القاسم، وانطلقوا إلى هذا الفتح من شيراز.
Kaji a hanya suke. Mute, mute. A hanya suke, irin waɗanda suke tsare mutane a kogi suka tsare su, suka sace dukiyarsu. Da akwai mace guda ɗaya, aka kama ɗaya matar, aka yi mata fyaɗe, aka kashe ta. Za a tafi ɗaukar fansa. Ba ita kaɗai aka kashe ba, da maza, amma wannan matar ce a gaba, a kanta za a tafi ɗaukar fansa. Yaushe za ku ɗauki fansa? Ga Fulani a cikin gari mata, me yasa ba za ku kama ku kashe su ba? Mata ga su nan a cikin gari, ina ruwanku da na ƙauye, ku da kuke binni? Ga matan Fulani nan, ga 'ya'yan Fulani nan, ku kama ku kashe yadda suke kashe iyayenku, da suke kashe 'ya'yanku, suke kashe matanku, marasa zuciya, lalatattu. Uwa ta fi uwa ne? Ko uba ya fi uba?
وتزود فيها بقوتين، قوة برية من 20,000 مقاتل، وقوة بحرية تحمل جند الأسطول. وكل هذا لا يهديك غاية نصرك إلا العزيمة التي أراها فيك.
An tada army 100,000 na ƙasa kawai, banda na ruwa, akan wannan matar da aka kashe, aka yi mata fyaɗe, za a je a ɗauki fansa. Mutum miliyan nawa ne na Bahaushe? Ɗauka ba ta barin ajiya. Ba ku tsaya kun kare kanku da dukiyarku da matanku ba, haka za a ƙare ku a banza a wofi. Haka za ku mutu a banza a wofi kamar karnuka ma. To ai alade ma ya fi ku daraja. Na'am, alade ya fi ku daraja.
يا مولاي، لقد عذب الروم امرأة اسمها شرات العلوية، وساقوها سبية ونكلوا بها، وقد صرخت بأعلى صوتها:
ومعتصماه، ومعتصماه، ومعتصماه.
لبيك يا أختاه، لبيك يا أختاه، لبيك.
Yaushe za ku ansa kiran 'ya'yanku da iyayenku da ƙannenku da yayunku? Yaushe za ku ansa kira ku tashi ku ɗauki fansa? Marasa zuciya, lusaran banza, lusaran wofi, wanda an ruguza ku da addinin Ɗan Fodiyo. Allah ya tsine muku, ya tsine wa Ɗan Fodiyo. Ga matar ku nan, wannan uwa ce, ba ƙaramar yarinya ba ce, wanda suke mata fyaɗe, wataƙila ta haife su. Amma ga abin da suke mata kenan. Saboda me? Saboda an san an rena ku. Kun san wannan bidiyon me yasa suka fito da shi? Wa'annan DSS na ɓangaren Fulani suka fito da wannan bidiyon, suna so su ga Hausawa me za su yi. Domin ku kaɗai ake jin tsoro dama, za su ga tsoron da suke yi ya cancanta su tsoron ko kuma a'a, su ta kashe ku. Babu ranar da za ku tashi ku ɗauki fansa, ku fara kashe Fulani da suke cikin gari. Fulani da suke cikin gari su za ku fara kashewa, malamansu, ku ɗauki wuƙa ku natsa wa mutum, ku ɗau dutse ku kwantsa wa mutum a ka.
Ku ɗauki fansar 'yan uwanku da ake wa faɗe, lusaran banza, lusaran wofi. Yaushe za ku tashi daga bacci? Yaushe za ku san ciwon kanku? Yaushe? Abin kunya. Abin kunya. A ce wannan ‘yarku ce Bafulatani ya nema ta faɗe, ga matan Fulani nan farjak, me yasa ba za ku fara kashe su ba wanda suke cikin birni? Ku shaƙe ɗaya, ku je ku kashe, ku jefar, ba sai kun fito a gaban mutane ba, ku yi ta kashin mummuke. Ga Fulani nan, ku ɗauki dutse ku kwaɗa musu aka, ku bar gurin. Mutum miliyan 1 in muka fito a rana ɗaya za mu iya korar Fulani daga ƙasar nan, su kashe, mu kashe, ko miliyan da za su ƙare, mu mutu miliyan 1 ɗin su mutu, mu kore su daga wannan ƙasar. Muddin ba mu kori Fulani daga ƙasar nan ba, ba za su daina wa matanku wannan ƙasƙancin da wulaƙancin ba da sunan addinin Musulunci. Musulunci ya ruguza ku, ya rusa ku, ga matanku ne, yanzu ku musulmi ne? Musulmi ne za a yi wa matarku wannan abin, a yi wa ‘yarku wannan abin, kuma waɗannan malaman Fulanin suna nan, ba ku kashe malamansu ba, ba ku kashe ‘ya'yansu ba, ga Fulani nan barjak a ko'ina, ga makarantunsu nan. Ku ɗauki jarkar man fetur, ku tittila, ku cinna wuta, ku ƙona ‘ya'yansu, ku kashe su. Me amfaninku? Wanne musulunci kuke magana? Musuluncin ɗan Fodiyo? Musuluncin ɗan Fodiyo? Ku musulmi ne ake muku wannan abun kuka kasa yin komai? Ku musulmi ne ake muku wannan, ‘yarku ce wannan, ‘yarku ce, uwarku ce, ƙanwarku ce, yanzu wannan in Bahaushe ne yawa Bafulatana me kuke tsammani? United Nations sai ta ji. Amma da yake ku banzaye ne, aladu, marasa zuciya, mutanen banza, mutanen wofi, matsoratan banza, matsoratan wofi, shegu 'yan iska. Kun kasa yin komai. Musulunci ne wannan? Wanne musuluncin? Musuluncin da zai ƙare. Me zan yi da musuluncin da zai a sa a uwata a yi mata haka? ‘Yata, matata, ƙanwata, yar uwata, yar ubana, ƙanwar uwata, ƙanwar ubana, a yi musu wannan da sunan musulunci, amma kuna cikin addinin ba ku fice ba. Kuna bin su sallah, ba ku bar masallatansu ba. Duk wanda ya fito ice Bahaushe sai ku bi su ya. Ga su Abdallah Abdallah sun je Zamfara sun samu Hausawa sun ce su nemi Fulani su yi sulhu. Hausawan sun je an kashe wajen mutum 70, su Abdallah Abdallah, su Abba Halliru, su Yakubu Ɗandoto, su AA Zango, su Lulu, su ne sanadin mutuwar waɗannan Hausawan. Fulani sun yanka su, ko da aka yanka su ɗin. In dai Bahaushe zai tafi wai gurin Bafulatani wai i sulhu don i bashi i noma. Ku ci gaba da kashe tsinannun albarka. Kai, waɗannan kwai tsinannu. Allah wadaranku, gwara da Allah bai halicce ni namiji ba, gwara da Allah halicce ni mace Bahaushiya, wacce wallahi tallahi ba zan mutu ba sai na kashe Fulani. Wallahi ba zan mutu ba sai na yi kisan kai, sai na kashe Fulani. Wallahi sai na kashe Fulani. Wallahi tallahi sai na kashe Fulani. Kuma sai na ga matan Fulani a ƙasƙance, a wulaƙance, yadda suka yi wa Bahaushiya faɗe, suka ɗauki ice suka zungura mata tun daga matucinta har fito a bakinta. Sai 'ya'yan Hausa na sa sun wa matan Fulani haka. Wallahi tallahi sai an wa matan Fulani haka.